Da ba mai iya yi sai shi Allah. Kamar taimakon haihuwa, a baka haihuwa, ba wanda ya isa sai Allah. Kamar taimakon kare ka daga mutuwa, ba mai kare ka sai Allah. Taimakon ayyuka mai arziki, mai kuɗi, ba mai iya maka sai Allah. Taimakon ayyuka mai mulki, sarki ko wani wata kujerar siyasa, ba mai iya maka wannan sai Allah. Duk wanda za ka je wurin shi ka ce ya yi maka alkawalin za ka samu, sai dai alkawalin ƙarya, ba na gaskiya ba. Allah kaɗai ke da ikon wannan. Kama a baka lafiya, likita na iya baka lafiya? Sai dai ya nashi ƙoƙari ya ba da wani asbab. To duk wani sanadi na halat ya halatta ka bi da neman biyan buƙata, amma wanda bai halatta ba, to bai halatta ka yi amfani da shi ba. Don wannan ma wani wuri ne da mutane da yawa ba su fahimta ba. Ai a ce komai yana da sanadi ko? Eh, haka ne. Me ya sanadin samun kuɗi? Nema ko? To kaga akwai sanadin da ya halatta kai da neman kuɗi. Ya halatta kai kasuwanci, ya halatta kai noma, ya halatta kai kwadugo a biya ka. To amma ya halatta kai sata? A to shi ma ba sanadi ba ne? Ko ba sanadi ba ne? Ai sata ma sanadin neman samun kuɗi ne ko? Wani ai da sata ya tara ko? Fashi da makami, ai kaga shi ma sanadi ne. To haka ne wurin neman lafiya, an fahimta ko? Wurin neman lafiya ma akwai sanadin neman lafiya, samun lafiya. To akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta ba ko? Kaman shan magani wanda ba surkulle ba, ya halatta. To haka nan kana neman tsari kuma, akwai abin da kake tsoro kada ya same ka, shi ma akwai sanadin da ya halatta kai amfani da shi, akwai wanda bai halatta ba. A wani irin sanadi ya halatta? Kamar ka ɗauki matakin ɗauki makami ka riƙe don maƙiyi ya kawo hari, kai ma ka yi me? Ka kare kanka, ya halatta ka yaƙi abokin gaba. To amma ka ɗaura wani abu ka kwanta ya kare ka, bai halatta ba. Amma ka ɗauki mai gadi ya taya ka, don da Allah ya hore ma kana da ƙarfi, ka je ka yi ta bacci, shi ko ya zauna ya tsare. Duk wanda ya zo a yi ta gwabzawa da shi, sai an yi ƙarfin shi sannan a lalabo ka. In Allah ya taimaka ya yi ƙarfin abin, shi kenan, dama haka kake so. To kaga wannan ma ya halatta. To amma ka ce za ka je ka yi shirka don ka kare kanka, ko an halba ka wai kada ka mutu, kada bindiga ta kama ka, kada wuka ta kama ka, ka zama ɗan tauri, ko don tsoron wayannan 'yan ta'adda da ake fama da su yanzu. Da yawa wayansu sun shiga wani yanayi, sun koma tsafe-tsafe. Ina fa'alam annahu la ilaha illallah take? Da yake da yawa mutane ba a san ma'anar kalmatu shahada ba. Wannan kalmatu shahada tana da sharuɗa. Saboda haka duk wani abin da yake na ibada ba a juya shi ga kowa sai wurin Allah. Wannan babin neman taimako ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, kai kaɗai muke bauta ma, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Kamar yadda na faɗi ɗazu cewa wayansu sun ce da suna cikin shirinsu, izala ta zo ta kwance musu shiri. Ko ba haka ba ne? Wai da sun ci tauri, sun ci maganin kaza, sun ci maganin kaza, bindiga ba ta kama su, ko an sara musu ƙarfe bai kama su, sun riga sun bushe, har suna ce ma kansu kahiri na malam wani ko? Ba haka suke bai suna kirari, mutum ya kirari ce shine kahiri kuma na malam wani, malam boka ne.
Ma ce ya fi kahiri.
Wani shi wai kafir kafir, wanda ya fi kafiri kafirci, wai kuma da sunan musulmi ne. Ya je wurin boka a haɗa shi da wani aljani, ya ce za a ba shi maganin bindiga ko maganin ƙarfe ko maganin tsini, wanda komai aka zo ba za a samu sa'a shi ba, amma fa shi ko sai a ba shi sharaɗi, kai ya wankan janaba, shi ɗaya aka son ya bari, kai ya wankan janaba, ko kuma kai ya alwala, ko sallar zai yi dai ba a hana shi sallah ba, amma kashe alwala. To mai ahalar ya ce wa man salla bi ghairi wudu'in amidan Fa huwa kafir. Yace duk wanda ya sallah ba da alwala ba da gangan ya zama kafiri. To ina amfani bindiga bata kama ka ba amma kafirci ya kama ka? Ina amfani ƙarhe bai kama ka ba amma kafirci ya kama ka? Ina amfani tsini bai soke ka ba amma kahirci ya huda ya shiga? To ina zaka? Kana da wama ne? Wa san iyakan masu cin taurin da suka mutu? Wa san iyakan wanda ya ci maganin bindigan ta kashe shi? Game da ni ba da misali ɗazu, akwai wanda ya je ya an so maganin cikin jihar nan ta makwauciyar nan Zamfara ne. Ya je ya an so maganin bindiga don akwai wurin da ake cewa na ansowa. Wai da ya zo kuma shi dan wauta, maimakon ya gwada ko da icce ko kuma in ya dan shiga da yawa a gwada da dabba ko, to shi sai ya ce a gwada da shi. Ai da ma sani ya shi ya gwada da ita ko san shi ya ji da guda. Wai sai aka gwada da shi, aka burma mai bindiga kuma ta halbe shi. Shi kenan ya tafi. Wasan iyaka abin da aka sa shi ya yi kafin ya kai ga wannan gwadawa. Saboda haka fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Duk wani abin bauta, duk wani abin da ab bauta, kakka jingina shi ga kowa sai wurin Allah. Wannan ba sanadi ba ne. Hanyoyin tsari suna da yawa. Akwai ayatul kursi, akwai qul huwallahu, falaki da nasi. In dai har ba ka iya dogara da wayan da Allah ya ce, to wayancan abin ku ina tabbatar maka bata ce. Kuma mu sani cewa yaƙi da wayannan miyagu, in dai ka kyautata niyya, wallahi jihadi ne, jihadi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata duna dinihi fa huwa shahid, wa man mata duna malihi fa huwa shahid, wa man mata duna ahlihi fa huwa shahid. Duk wanda ya mutu wurin kare addinin shi ya yi shahada, wanda ya mutu wurin kare dukiyarsa ya yi shahada, wanda ya mutu wurin kare iyalin shi ya yi shahada. Faɗa da wannan mutane kare duka wayannan abubuwan ne, domin suna yaƙi da duka ɓangarorin duka, ko ba haka ba? In suka zo wa suka keɓancewa, musulmi ko ba musulmi ba, kowa kashewa suke yi. Sun kawo hari masallaci, sun kawo duk wani wurin da ake har wurin tafsiri. Bana cikin azumin nan akwai wanda suka kai hari ana tafsiri, suka wuce da malamin tafsirin kuma. Wayannan 'yan ta'addan ya kaga yaƙi da su jihadi ne. In kuma kan mutu wurin yaƙi da su, insha Allahu aljanna kai. Amma in baka tsahi, in baka tsafe tsafe, baka shirka. Kuma akwai masu shirkan da suka kashe, ko babu su? Akwai su. Akwai wanda suka zo suka yi ta halbi da bindiga, dan banga ne, suka yi ta halbi, suka yi ta halbi, bindiga ba ta kama ba, aka sara ƙarhe bai kama ba, suka kama shi suka yi kangace mishi kai ya mutu. Kaga ina amfanin wannan tsarin? Saboda haka ba sai da tsahi za a ci nasara a kansu ba. Wallahi a sha tauhidi, a sha kalimatu shahada, a tsare shuruɗu la ilaha illallah ilman yaqinan wa ikhlasan wa sidquka ma mahabbatin wa qiyadin wal qabul laha. Al ilmu, sanin ma'anar kalmatu shahada, dole ka san ma'anarta shine babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Al yaqin, dole ka samu yaqini, kana da tabbaci, baka da shakku ko kaɗan ga abin da take karantarwa. Kaka zan wanda yake yana bu yana ba. To ga mutum na son ya nemi tsari, gashi an ce ba kyau, ko in ko in bari. A'a, ba a ce ka bar neman tsari ba, amma ka nemi tsarin da ya halatta ko ka bar wanda bai halatta ba. Saboda haka ka samu yaƙini ga kalmar shahada, kar ka zan mai shakku. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Wannan tana nuna dole sai kayi yaƙini, babu shakku. Al yaqin al munafi lil shakk, shi ko al ilmu al munafi lil jahali, shine ma'anan wannan fa'alam annahu la ilaha illallah, ka san babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kenan wannan ayar da muke ciki ita ta kawo sharaɗin ilimi. Amma wanda ke ta kalmatu shahada amma bai sa abin take nihi ba, kaga bata amfane shi ba. Al yaqin sai al ikhlas. In ka yi kalmatu shahada dole ka zan kana da ikhlasi, ma'ana baka shirka.
Dole zan Allah kadai ne. Wa ma umiru illa liya'budullah.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Wannan shine ikhlasi. Ba umurce su ba sai dai su bauta ma Allah shi kadai, mukhlisina lahu din, suna masu tsalkake addini gare shi. Shine duk wani nau'in bauta baka juya shi ga kowa sai Allah, baka yi ma kowa ruku'i sai Allah, baka yi ma kowa sujada sai Allah, baka neman taimakon kowa ga abin da Allah ɗaya ke iya yi sai Allah, kamar yadda na ba da misali. Shine ikhlas. Sai asirku, gaskiya. Ya zan da ka faɗi kalmar shahada, ka san ma'anarta, kai ka yadda Allah kaɗai ne abin bauta, to ka zama kuma da gaske kake yi, ba na munafikai ba. Almunafi lin nifaq, shi zai kore munafici. Su munafikai sun faɗi da baki, ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim.
ليس في قلوبهم.
Sun faɗa da baki amma zuciya bata yadda ba. To wannan kaga ta amfane su kalmar shahadan? Su Abdullahi dan Ubayyu ba su yi kalmar shahada ba? Sun yi kalmar shahada, suna cewa la ilaha illallah amma da baki, amma zuciya bata yadda ba. Kaga ba da gaske suke ba. Ilman, yaqinan wa ikhlasan wa sirqan. Sai mahabba. Sharadi na biyar na kalimatu shahada, dole zan akwai so na Allah a cikin zuciyarka. Duk musulmi aka tambaye shi yana son Allah, zai ce mi? Yana son Allah. To amma son da ake nufi, son da ba ka son kowa sama da nashi. Ya zama son da ke ma Allah ya fi na kowa. Idan Allah ya ce a yi abu, to baka da wani masoyi da zai ce a bari ka yadda ka bari. An fahimta ko? Idan ya ce kuma a bari, to baka da wani masoyi da zai ce a yi me, a yi wannan abin, ka je ka yi shi. Allah ya hana aske gemu, sai kana neman wata 'yar budurwa ta ce sai ka aske gemu. Idan sai a gani da ita da Allah wa ka hiso, da ita da manzo Allah wa ka fi so. Allah ya hana bid'a, manzo Allah ya hana bid'a. To amma ita yariyar da hake nema gidansu bid'a akai, ta ce lalle sai an yi rali da kai, sai an yi rali da kai ranar maulidi da fastar wane da wane, sai ka rataye abin nan, sai ka je ka kewaye kyalle, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. To sai a gani da Allah da ita wa ka fi so. Ko iyayenka ne suka zo suka ce ga abin da Allah ya hana shi suka son ka yi, to nan za a gwada da iyayen da Allah wa ka fi so. Ko sarkinku ne shi ma haka, ko surukinka ne shi ma haka, ko abokinka ko mai gidanka inda kake samun kuɗi shi ma haka. Ka san wannan so na Allah za ka yi na kowa. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا
Hubban lillah. Allah ce daga cikin mutane akwai wanda yake riƙon kishiya ga Allah, ya bauta ma Allah, ya bauta ma wani, ya juya haƙƙin bauta ga Allah ya juya ga wani. Yuhibbunahum, suna son wayannan abubuwan, ka hubbillah, kamar son da ya kamata a yi ma Allah. Shi Allah in ana son shi to ba a yi mai kishiya wurin so, shi yasa ya zama sharadi ga kalmar shahada. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suka yi imani son da suke ma Allah ya yi son da wayancan ke ma wani Allah. Don haka babu wani da zai gitta ma soyayya su da Allah. Don haka son mutum da Allah sai ya zama babu tarayya ga kowa ciki, ba mai ɗiba ciki. To sannan ka samu wannan sharaɗi na kalmatu shahada, nan kam ta shiga. Ilman, yaqinan wa ikhlasan wa sidqan wa mahabbatan wa inqiyadan. Sai al-inqiyad. Dole in ka yarda da kalmatu shahada, ka faɗe ta ko ka san ma'anarta da sauran wayannan abubuwa, sai ka yi al-inqiyad, miƙa wuya. In Allah ya ce a zo wuri kaza, to za ka tafi. In Allah ya ce kada a je wuri kaza, za ka tsaya. Ya zama linzamin kana hannun Allah, yadda duk ya juya ka haka za ka tafi. Shine kayi inqiyadu lillah ta'ala, inqiyadu li hadhihi kalima, ka miƙa wuya ga wannan kalma, duk inda ta kai ka can za ka je. Ko da za ka rasa rai, in dai akan kalimatu la ilaha illallah ne, to za ka tafi. Saboda haka ko jihadi ya taso inda za a ba da rai, za ka tafi. To wannan shi ya kamata mu samu, mu tunkari wa'annan makiya.
Idan ta kai ma gwamnati ta kasa, sojoji sun kasa, tun da ba su da wannan yaƙini, mu muna da shi, ko ba mu da shi? To a cusa matasa wannan, a cusa musu wannan, gwamnati ta ba da izini kowane yanki a ɗauki matasa a cusa musu tauhidi, ba buƙatar wani tsahi. Wallahi za su yi maganin wa'annan lalatattu, za su yi maganin wa'annan ɓata gari. Kuma ba kuɗi ya kamata a kai musu ba, a bi su a yaƙe su. Ai ba su ne farkon ɗaukan makami ba. Don haka za a yi maganin su da tauhidi. Amma in ka ce da shirka babu riba, don ka rasa imani ba abin za ka samu wanda kai shi. In ka je da tauhidinka, in sun kashe ka aljanna za ka, annabi ya yi wannan alkawali. In ka kashe su kuma wuta za su je. Dan hadisi ya tabbata, wani ya ce ma annabi, idan ɓarawo ya gamu da ni ya ce kuɗi na ko dukiyata, me zan ce? Ya ce ka ce dukiyarka. Ya ce ta in ya kashe ni fa? Ya ce aljanna za ka je. To in ka samu aljanna ta wannan hanya, me ka rasa? Wallahi ka samu komi. Ya ce to in na kashe shi fa? Ya ce shi ko ka kashe ɗan wuta. To ashe kun ga ribar da ya kamata a samu. Wannan shine al'inqiyad, jawuwa ga kalmar shahada. Babu inda za a ja ka ce a'a, ba Allah ya ce ba, to mutahi. Sai na ƙarshe alƙabul, karɓa. Duk wani saƙo ya zo na kalmar shahada kuma za ka karɓa, ba ka raddi. Almunafi lirradd, almunafi lirradd. Ba ka cewa ka yarda da wannan hukunci nata, ba ka yarda da wannan hukunci ba. Abinda wasu suke yi kenan, abinda ya musu daɗi sai su ɗauka, wanda bai musu daɗi ba sai su bari. An ce sallah, ya ce na yarda da sallah. Hidda zakka, ya ce a'a, shi bai ba da dukiyar shi. Kaga ba karɓa duka ba kenan. To ya yarda da zakka, amma haji a'a, nawa za a kashe? A'a, bai iyawa. Ko kuma duk ya yarda da wa'annan, amma ya zauna haka nan babu ɗamara, shi da ɗayan shi da matan shi da gonar shi da motar shi, ya zauna haka. Sai ka ji ya ce wai haka nan, wai mutum ya zauna haka nan, ganin ka kamar ya zauna tsirara in bai sa laya da guru ba. Sai an naɗe mai kan wani matacce ko fata wani matacce ya ɗaura, sannan yake jin ya natsu. Shine wa ma yu'minu aksaruhum billah illa wa hum mushrikun. Mahi yawan su ba su imani da Allah su dogara gare shi sai sun yi shirka. Da mu ina ganin ka gan mu nan duka ba mu da komi irin wannan abubuwan, kuma hankalin mu kwance haka muke kwana, ba mu da wata laya, ba mu da wata guru, babu wani tsohon kan wani abu da muka sa cikin gida, ba mu da shi. Kuma haka muke ji mun hika natsuwa, don kai naka na iya ɓallewa faɗi, amma Allah da muka tsaya gare shi ba inda za mu je inda babu shi. Bai mancewa, bai bacci, la ta'khudhuhu sinatu wala naw, la yadullu rabbi wala yansa. Allah bai kure, Allah bai batan kai, Allah bai mantuwa. To ya za a yi? Allah ce wa tawakkal alal hayy allazi la yamut.
توكل على الحي الذي لا يموت.
Ka dogara ga mai rai, ka dogara da mai ran da bai mutuwa, shine Allah.
بحمده.
Ka dogara ga rai wanda yake mai ran da bai mutuwa, bai gyangyaɗi, bai rabkanuwa, babu inda yake da wata matsala. Amma duk abin da ka dogara da shi, wata layar da za a baka ma mai ita bai nan. A ce a kawo layar kada, to ina fatar kada, to ina kadan? Shi bai kare kanshi ba, fatar shi za ta kare wani? Saboda haka a fahimci wannan kalima, ita ce ta hi kowace kalma girma, ita ce kalimatu shahada, ita ce kalimatu tauhid, ita ce kalimatul a'la, kalma mafi ɗaukaka, mafi daraja, mafi tsada, da ita ake shiga musulunci, da ita ce ta bambanta musulmi da kafiri. To da ka karya ta, duk abin da za ka yi Allah bai so. Inda za ka kwashi dukiyarka gaba ɗaya ka bayar sadaka, Allah bai so. Saboda haka a tsare ta, fa'alam annahu la ilaha illallah. Sannan kuma in ka tsare kalmar shahada, baka yaga ta, baka gitta mata, kuma ka yi ta istighfari. Wastaghfir li zambika. Allah ya ce ma annabi ka nemi gafarar zunubanka. To annabi na da zunubi kenan? Shi yasa wasu malamai suka tattauna akai. Ma annabi sallallahu alaihi wasallam baya zunubi, Allah ya tsare shi, baya aikata wani aiki na sabo.
Wanda za a ce gashi zunubi ne, sabon Allah ne karara, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai, Allah ya tsare shi. To amma kuma an ce ya nemi gafara. To wasu suka ce eh, yana yin saga'ir, ana iya samun wani annabi cikin annabawa yayi ƙaramin zunubi, ko kuma ya yi abin da ba shi Allah ya hiso ba sai ya yi ƙarami. Kamar ga aiki alheri ga babba ga ƙarami, sai ya yi ƙarami. Kamar misali lokacin da Abdullahi ibn Ummi Maktum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sai a shi kalmatu shahada. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hira da wasu manyan kafirai, ba ma hira ba ne, yana musu da'awa ne, yana kiran su ne ga shigo musulunci. To sai yana kwaɗayin su musulunta, sai shi wannan makahu kuma talaka sai zo yana ce mishi allimni mimma allamaka Allah ya Muhammad, ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai. Sai Annabi ya hita batun shi, sai mai da hankali ga wancan. Ashe ba haka Allah ya so ba. Kaga nan shi ga nashi fahimta ba a yi mishi wahayin cewa kai haka ba, balle a ce an kama shi da laifi. Amma tun da shi annabi ne, me yasa ya hita batun wanda ke nema? Ga mai neman ka, kana neman wani, kai kuma wanda shi can bai yadda ba kana jawo hankalin shi ne, wannan kuma shi ya yadda yana son ka bashi kalmar shahada. Sai Allah ya nuna mishi abasa wa tawalla.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى.
Allah ya ce yayi barakallahu fikum, ya daure huska ya juya baya dan makaho ya zo mishi, yace ina ka sani ko shine zai shirya. Amma wanda ya juya baya yana ganin ya wadata, kana can kana ta wahalar da kanka gare shi, ka zo ka anshi wannan, sai Allah ya zarge shi. To irin wa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yayi su. To saboda haka shi a matsayin shi na tsalkakakke zababbe na Allah fiye ya halitta gaba ɗaya, abinda zai yi ƙarami ne, amma sai a ce sai ya nemi gafara. To cikin haka fa yake yawan istighfari a cikin wuni, sai ya istighfari yace sama da 70, sama da 70 manzo Allah yake istighfari. Yana istighfari 100 ko sama da 100. Yana zaune ana irin tattaunawa da shi da sahabbai, sai gaji ya ce rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Sai a ci gaba da magana. Ana cikin magana sai ya yanke rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Don haka wannan malami yake kawo muna kalolin yadda yake neman gafara. Yace qala Suyudi istadalla bil ayati man ajaza as-sagha'ir 'ala al-anbiya. Wanda ya ce ƙananan zunubai annabawa na yi, yayi hujja da wannan aya, tunda Allah ya ce wastaghfir li zambika, kamar yadda bayani ya gabata. Yace kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wannan addu'o'i: Allahumma ghafir li khadi'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni, Allahumma ghafir li hazli wa jiddi wa khadayaya wa amdi wa kullu zalika indi. Allahu akbar. Wato wannan tawadu'i ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga Allah, domin shi istighfari yana da albarka. In ya cimma zunubi zai goge, in ya cimma babu zunubi zai tara maka lada ne. Saboda ko baka da zunubi kana buƙatar me? Ka yawaita istighfari. Manzo Allah yake cewa Allah ka gafarta mini kurakurai na da jahilci na da barnata cikin al'amari na da abin da ka fi ni sani. Allah ka gafarta mini abin da na yi na ba'a ba daidai ba, da abin da na yi da gaske shine jiddi kuma ya zan bai daidai ba, wa hadaya da kurakurai na, wa amdi da abin da na yi da gangan, duk Allah ka gafarta mani. Wa kullu zalika indi, duk wannan Allah daga gare ni ne, duk Allah ka yahe mani. Yanzu manzo Allah yana wannan, wa ya fi dacewa yi wannan? Wallahi mu muka fi dacewa mu yi wannan. Saboda haka ayi ƙoƙari a same ta, a haddace ta domin mai koyi da shi. Kun Bukhari ya rawaito hadisin da Imam Muslim, muttafaqun alaihi. Abu na biyu da malam ya kawo a cikin Sahih Bukhari, manzo Allah ya kasance yana cewa Allahumma ghafir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta ilahi la ilaha illa ant. Yace ya Allah ka gafarta mini abin da na gabatar da abin da na jinkirtas, abin da na yi ba daidai ba da abin da na bari na daidai, shine ma akhartu, don Allah ka yahe mani. Yace kuma da abin da na yi a ɓoye da abin da na yi a bayyane na kuskure, Allah duka yahe mani. Wa ma asraftu, da abin da na yi na barna, Allah ka yahe mani. Da abin da ka hina sanin shi, Allah kai kaɗai ne abin bautata, Babu abin bauta da gaskiya sai kai kadai. Kaga wannan akwai neman gafara, akwai kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Shi ma wannan Bukhari ya ruwaito shi da Imam Muslim, duka shi ma muttafaqun alai. Na uku da malai ya kawo, wa fi sahih annahu qala, manzo Allah ya ce, ya ayyuhan nasu tubu ila rabbikum, ya ku mutane ku tuba zuwa ga Allah mahaliccinku, fa inni astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawm akthara min 70 marra. Yace ni annabi kenan, shi annabi ya ce ina neman gafara Allah, ina tuba gare shi a cikin wuni fiye da sau 70. To ka je ka duba azkarus sabah wal masa, zikirin sahi da na yamma wanda manzo Allah ya karantar da mu, ga yanan cikin Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna, wannan littafin nan ƙarami na addu'o'i wanda aka fasara shi da yare daban-daban, an fasara da Hausa, an same mi Garkuwar Musulmi ko shine ma'ana Hisnul Muslim. To akwai azkarus sabahi wal masa, yana da matuƙar muhimmanci ka yi ƙoƙari ka kiyaye su. In ka yi sallah asuba ka yi su, in ka yi sallan la'asar ka yi su kayan magariba. To cikinsu akwai istighfari sau 100. Rabbi astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Da sahe za ka yi 100, da yamma za ka yi 100. Akwai tasbihi shi ma 100 da sahe da yamma din. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi, har sau 100. Akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko kai sau ɗaya, ko kai sau 10, ko kai sau 100. In kai 100 kam to ai ka kwashe kafa da yawa. Ga qul huwallahu, falaki da nas, ga hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim, sau bakwai da sahe, sau bakwai da yamma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka riƙe ta, duk abin da yake damun ka insha Allah Allah sai ya yaye maka shi. Hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. To amma muna cikin damuwa sai dai kawai mu je mu ta surutu kan titi. Yanzu wannan bala'in ma da ke fuskanta mu a karkara da sauran wasu garuruwa, kai da abin bai zo gare ka ba, ya kamata ka zauna kai ta wannan azkar, mu ta istighfari, mu koma ga Allah, mu ta kaskantar da kai, muna ta roƙon Allah can Allah shi yaye musu, mu kuma na Allah shi kare mu. Amma sai mai ta zama kawai muna ta surutu, muna ta surutu, ba mu canza halayen mu ba, ba mu canza kurakuran da muke yi ba. Kowa ya san barnar da yake, ya tuba mu Allah ya bari, ya koma da istighfarin nan. Allah yake ce ma annabi shi da bai sabon, wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafara ga zunubanka. Sai ce walil mu'minina, kuma ka nemi gafara ga zunuban mu'minai. Malam yake cewa ai i'adatul jar li ikhtilafi dhanbaini, an mai da jarun din harafin jarra da yana iya cewa wal mu'minina. In ya ce haka nan to zai zama zunuban sun zama iri ɗaya, da na annabi da na mu'minai iri ɗaya ne, zunubanmu da shi iri ɗaya ne. To ya ce hikiman mai da labul jar ɗin kenan. Sai ce wastaghfir li dhanbika walil mu'minina, ka nemi gafaran Allah daga zunubanka kuma ka nema ga zunuban mu'minai. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam neman gafarar shi bai tsaya gare shi kadai ba, ya tsaya ya hada hadda namu. Allah ka gafarta muna. To don haka mu dage mu yawan istighfari, banda wancan da aka kayyade. To duk sanda ka samu lokaci ka yawaita istighfari. Akwai shugaban istighfarin ma gaba ɗaya ko, wanda shi ma da sahi ana son ka yi shi bayan sallah asuba, bayan la'asar ma ana son ka yi shi sau ɗaya ne. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastada'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan shine sayyidul istighfar, shine shugaban istighfari gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka faɗe shi da sahi, to in ka mutu kahin marance an gafarta maka. In kun kan faɗe shi da yamma, to in ka mutu kahin asuba kuma an gafarta maka. To kaga ko da ba ka yin kowane zikirin sahi da yamma, ai wannan ya kamata ka riƙe shi, ko ba haka ba? Komi lalurarka insha Allah kana iya wannan. Kawai ka je ƙoƙari ka haddace.
In ma baka haddace ba, riƙe littafin ka, in za ka masallaci ka je da shi. In ma ka mance, in ka dawo ka yi shi. Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne abin bauta na. La ilaha illa anta, ba abin bauta da gaskiya sai kai. Khalaqatani, kai ka halicce ni. Wa ana abduka, ni bawanka ne. Wa ana ala ahadika, kuma ina akan alƙawalinka na bauta maka kai kadai. Wa wa'adika, da alƙawalinka. Wa ana ala ahadika wa wa'adika. Masadatu, iyaka iyawata, iyaka ƙoƙari na. A'udhu bika min sharri ma sana'atu. Ina neman tsarin ka daga shirin duk abin da na aikata, dan dullahi shiri ne. Wa abu'u laka bi ni'matika alayya, ko ina komawa gare ka da Allah, ya kai Allah, da ni'imar da duk kai mani, ina komawa gare ka in nemi gode maka da ita. Wa abu bi zambi, kuma ina komawa ga zunubi na don ka yahe mani. Faghfirli, ka gafarta mani. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, dan ba wanda ke gafaran zunubai sai kai. To ka je abin da ke cikin ta na komawa ga Allah da kaskantar da kai gare shi da neman tsari da sauransu. To haka azkar din suke na sahi. Wallahi muna da wazifa. An san wazifa ko? Muna da wazifa ta sunna. Me zai sa mu bata mu koma ga ta bid'a? Ba mu buƙatar wani wali ya shirya wazifa ya kira mu zan muridan shi ya ce mu yi kaza da sahi, mu karanta kaza, mu karanta kaza sau kaza. Wasu na nan suna yanna wani shehi. To mu me ya kamata mu yi? Mu yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma su aje wancan su dawo mu yi na annabi duka. Ko Shata ya ce na tsaya ga Annabi Muhammadu, kuma haka bace? Ya ce na tsaya ga Annabi Muhammadu. Duk yanda dai je dawo da waƙa sai ce na tsaya ga Annabi Muhammadu. Su ma ya an shi su ce haka nan. To ni fa, kai fa, kai ni ma na tsaya ga Annabi Muhammadu. Zikirin shi, zikiri yana da muhimmanci. To na mu tsaya ga na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi bai da wahala, ba irin wancan ba ne da za a sama doka ba ka magana. A shi wannan kana magana. Ba irin wannan wanda za a ce ne kuma sai kun haɗu da wani da wasu an kewaye wani abu ba. A'a, kowa ya nashi. Da an sallame sallah an yi azkaru ba'da salam sai a shiga wannan. To kada mu zan mu babu wancan na bid'a kuma na sunnan ba ma yi. Duk da ma wannan ɗin yahi ayi na bid'a, amma dai kuma me zai hana ayi na sunna? To Allah ya ce wala takun minal ghafilin ko wadhkur rabbaka fi nafsika.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو ولا تكن من الغافلين.
Na'am, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa, ka ambaci Allah a cikin ranka a hankali. Tadarruan, kana mai kaskantar da ke ga Allah, wa khifatan, kana mai boyewa. Kuma mun ba gane za ka ce wa dunal jahri min alqawli, ba tare da bayyana magana ba, sai ka je ka yi haruruwa. Wai haka ga za a yi zikiri sai an sa lasifika. To wa kake gaya ma? Zikiri tsakaninka da Allah ne. Ai kamar azumi ne, kana azumi ka zo ka sa lasifika ka ce ma jama'a a yau azumi muke yi, yau azumi muke yi. Wa ya saka? A wannan shi ma da yake da harshe ake yin shi zikirin. To amma ba a bukatan, Allah ya ce wa dunar jahari min alqawli, ba sai ka sa ko da bakinka ma sifika kama ba a ce ka buɗe ba. Sai ya ce ka yi shi bil guduwi wal asal, da sahe da yamma, da safe da yamma. Kun gani ashe cikin Qur'ani abin ya zo, zikirin sahe, zikirin yamma, zikirin sabah wal masa. Wallahi na yi gurin a ce duk ahlus sunna ya riƙe wannan zikirin sahe da yamma. Allah ya taimake mu. Kuma mu zan mu da matan mu mu kiyaye shi. Ka san shi shedan shirin sa ya kai sheri. Wai wanda ba Allah shi Allah ke so ba, sai ga mutane da yawa sun riƙe, amma wanda ake son a karɓa sai ga mutane da yawa sun watsar da shi. Saboda haka mu je mu zama zakirai amma na sunna, mu riƙe wazifa. Da ma'anar wazifa wani aiki na musamman ko a luga. To mu riƙe wazifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu wadatu da dukkan wanda ba tashi ba. Allah ya taimake mu. Wastaghfir li dhanbika walil mu'minin. Allah ya ce wallahu ya'lamu mutaqallabakum. Allah yana sanin majuyaku wa masawakum da makomakku. Duk inda za ku je Allah ya sani, da inda kuka koma Allah ya sani. To tunda ya san duk inda muka shiga muka fita, wurin wa ya kamata mu tsaya? Wurin shi.
Wa ala Allahi fal yatawakkalul mu'minun. Ga Allah kadai mu'mini su tsaya nan. Allah mun tsaya nan, ka tsaye da mu nan, ka kai ka taimake mu. To sai Allah ya ce wa yaqulu.
ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم
Ka zuba ruwan nan. Da'atu.
طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
Na'am, barakallahu fikum. Ga wata ɗabi'a kuma ta munafikai. Akwai kuma wayanda suke masu gaugawa wanda ba munafikai ba na mu'minai. Wa yaqulu allazina amanu, wayanda suka yi imani suna cewa laula nuzila sura, dan me ba a saukar da sura yaƙi ba? Can farko kafin a shar'anta yaƙi, mu'minan farko an samu wayanda cikin su suke cewa ya Allah, me yasa baka wajabta mana yaƙi ba? Suna ta kururuwa, Allah shi kawo yaƙi, Allah ne shi kawo yaƙi. Fa idza unzila suratun, to daga nan idan aka saukar da wata sura muhkama, kyautatacciya, ma'ana wadda ake aiki da ita, wadda ba a shafe ta ba, ita ce muhkama. Kishiyarta ita ce mansukha, wadda aka shafe, ma'ana wadda hukuncin tana nan. Allah ya ce a fito a yi yaƙi. Ra'aital wa zikira fiha alqital, kuma aka ambaci yaƙi a cikin ta, kamar fa idan salakha al-ashhurul hurum faqatlul mushrikeena haythu wajadtumuhum. Idan watannin nan na alƙawali tsakaninku da kafirai suka ƙare, ku yaƙi kafirai duk inda kuka same su, ku ta yaƙi kawai, saboda an yi alƙawali sun tada. Da irin wannan qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir har zuwa ƙarshe. Irin wayannan ayoyi da suka zo da magana ayi yaƙi. Uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu.
إن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Wa inna Allaha ala nasrihim.
إن الله على نصرهم لقدير.
In aka ce to a hito a yi jihadin, ba suna can suna can a zo a yi ba, a kawo shi ba. To idan aka zo da shi, ra'aital ladzina fi qulubihim maradun, to ga magana munafikan da nace kenan. Sai kaga wayanda ke da rashin lahiya cikin zukatansu na munafici suna mi yanzuruna ilayka, suna kallon ka kai annabi. A'a, wai me za a yi? Yaƙi za a je. Sai kaga sun hito da ido kulu kulu suna kallon annabi sallallahu alaihi wasallam, nazar al-maghshi alaihi min al-maut, irin kallon wanda aka lulluɓe shi da mutuwa. Sai su ga kamar ga nan an dago makamai gaba ɗaya za a kashe su. Sai su ga mutuwa nan gaban su kawai. Saboda me? Saboda tsoro. Sai Allah ya ce fa'aula lahum, to abin ai shi yafi daidai gare su menene? Sai ce da'atun wa qaulun ma'ruf, yin da'a ga umarnin Allah a je jihadin, da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ansa kiran shi in yayi kira, shi yafi. Kuma in za su yi magana, su yi magana mai kyau. In ma kana da uzuri, baka da lafiya, kai gurgu ne, kai menene, to sai ka kawo uzuri na gaskiya, shi yafi alheri daga zo kana gunguni can gehe. Allah ya ambaci wannan a suratul nisa, yace alam tara ilal ladzina qila lahum.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية.
To Allah subhanahu wataala ya ce baka ga wayannan da aka ce musu kufu aydiyakum, ku kame hannuwanku. Farkon musulunci abin da Allah ya ce kenan, kufu aydiyakum wa aqimus sala, ku kame hannuwanku, ku daina magana yaƙi, ku tsaye da sallah. Shi musulunci bai shar'anta yaƙi sai an samu sharuɗa da yawa sun cika. Don haka wanda ba su gane ba ne da sun fahimci aƙida sai su ce a hito jihadi jihadi. Gashi nan duk suke ja mana bala'i cikin addinin musulunci a duniya.
Lokacin abu bai yi ba su ce shi za su yi. Ba shiri. Ko imani ma bai gama kankama gare su ba. Dole in ana buƙatar jihadi akwai wani sharaɗi babba, a samu imamul musulmi na wanda aka haɗa kai ga biyayya gare shi. Yanzu a nan Najeriya wane ne shugaban musulmi wanda in ya kira kowa zai ansa? Sarkin musulmi ko? Amma kowa na ansa mashi? Sai dai wurin daɗi ne. Amma inda zai zo da abin da rai bai so, yaya? Wasu ba za su karɓa ba da yawa. To ga abu ma matsalar ijtihadi ma an kasa haɗa kai, wasu suna ɓaɓɓallewa. Da wace matsala? Ta ganin wata. Matsala ce ta ijtihadi. Ijtihadi yana shiga ciki, kuma idan kai biyayya gare shi ko kuskure yayi, kai kana da mahita wurin Allah. To amma duk da haka wasu sun kasa haƙuri. To balle ya ce a zo jihadi. Ai yanzu wani na tawili ya ce wallahi sarki musulmi bai gane ba, ya kwance shi gida. To sai ana son a samu shugaban musulmi wanda kowa yana ansa kiran shi, da ya ce a hito, bakin rai bakin fama za a hito. Sharaɗi na farko kenan fa ga jihadi. To wasu suna ganin shugaban ƙungiyarsa shine imamu. Ina ba irin shi ake nihi ba, ba shugaban ɗan group ɗinku ba, shugaban musulmi na gaba ɗaya. To a duniya kuma waye shugaban musulmi wanda in ya kira gaba ɗaya za a hito a yi jihadi? Akwai shi? Babu. Kanka je ma shakku, ka hito da abin nan capital letter, babu, babu. Inda ba haka ba ai ya kamata mu kai kuka wayan ga 'yan ta'adda ma da ke damun mu a taimaka mana ko? Wani na ce to sarkin Makka mana, sai in ce maka eh shi ya kamata, ko ba haka ba? Shi ya kamata ya zama haka nan. To amma ba su ɗauka ba. Allah ya sa su ɗauka. Allah shi haɗa kanmu ga wannan wurin. Mu dai mun yadda da shugaban Makka ya zama shugaban musulmi na duniya gaba ɗaya, har da ganin wata ma ya zama ana iya haɗewa a yi gaba ɗaya. To amma kahin nan dole kowa ya biyayya ga wanda an nashi a inda yake. Allah ya sa mu dace. Don haka ɗabi'ar mana ina oke wacce aya ko? Yawwa, saboda haka Allah ya ce, wato Allah ya ce ku fu aydiyakum wa aqimus sala, ku kame hannuwanku ku ban maganar yaƙi, ku dai ku kiyaye sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka. Falamma kutiba alaihimul qital, su ko suna ta cewa Allah a rubuta yaƙi, suna cewa rabbi laula katabta alaina alqital, dan me Allah baka kawo mana yaƙi ba? Falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allah. Ai da Allah ya wajabta yaƙin, sai wasu daga cikin su suka koma suna tsoron mutane, maƙiya Allah, suna tsoron maƙiya Allah kamar tsoron da ya kamata a yi ma Allah. Au ashadda khashiya, ko abin da yafi ma nan, sun yi tsoron maƙiyan bisa ga tsoron da suke ma Allah subhanahu wataala. Wa qalu, sai suka ce rabbi lima katabta alal qital.
قالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Suka ce Allah me yasa ka wajabta mana yaƙi yanzu? Ai lokaci bai ba. Da wacan suke cewa mi a kawo shi, da ya zo kuma sai suka ce a ƙara ɗaga lokaci, a ɗaga. A in Allah ya kawo ba a ɗagawa kuma, ai ba zaɓe ba ne balle a ɗaga. Saboda haka laula akhartana ila ajalin qarib, me yasa baka zaka jinkirta muna har lokaci dan kaɗan ba? Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu mata'ud dunya qalil, ai rayuwar duniyar ba ya kaɗan ce duka. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, lahira ita tafi ga wanda ya ji tsoron Allah. Kawai jihadi in ya zo a yi shi. To abin da ake so kenan, kahin ya zo ka ku neme shi, in ya zo kuma kada a gudu, kada a ja da baya. Wannan shine halin masu imani na gaskiya. Wala tuzlamuna fatila, ba za a zalunce ku ba ko da kamar zaren nan na tsayakiyan dabino. Allah ya sa mu dace. To don haka wannan ɗabi'ar munafikai ce. Ra'aitahum yanzuruna ilayka nazara al-maghshi alaihim min al-maut fa aula lahum da'atun wa qawlun ma'ruf. Sai Allah ya ce fa idza azama al-amru, idan al'amari yakan kama, idan hukunci ya zo na yaƙi ya tabbata, Bisa ga hanya shar'antacciya. Falau sadaqullaha, da sun yi ma Allah gaskiya, ba sun gaskata Allah zaka ce ba, saddaku aka ce ba. Falau sadaqullaha lazim ne, da sun yi ma Allah gaskiya, sun hito saboda Allah suka tunkari makiya don kare addini, lakana khairan lahum, da ya zama shine alheri a gare su. Don haka kamar wannan hali da muke ciki, makiya sun taso mana ta ko'ina. To gaskiya ni ina kira ga shugabanni su yi tsaye, su tsaya su ba jama'a haƙƙinsu, su kare musu jinainansu, tun da yarjejeniya ake a kai cewa ba kowa ne zai shiga yaƙi ba, sai wa? Sai soja, sai jami'an tsaro, ko ba haka ba? Sai jami'an tsaro. Babu dama wani hito ya ce shi zai yaƙi. To idan ba su isa ba ne, a yi me? A ɗebo kuma a ɗebo malamai a haɗa su da sojojin nan, sai ta yi musu wa'azi, su ɗora musu caji, kowa a haɗa shi da malamin shi, su musulmai a haɗa su da malamansu musulmai, su nuna musu muhimmancin wannan yaƙin da mutuwa a wurin nan. Da maimakon su yi mutuwar banza, gwamma a nuna musu muhimmancin mutuwa a wannan wurin, muhimmancin kare al'umma da addininsu. To insha Allah in aka yi haka za a samu ci gaba, domin da yawan su ba san muhimmancin abin ba. Su kawai suna ganin za su mutu ne su rasa albashi. A nuna musu abin da za su samu ya yi albashin nan da za su bari, ya yi duk gidajen da suke son su gina. Wani ya fara gini bai gama ba, wani ya yi amarya, wani neman aure bai aura ba. Duk a nuna musu wallahi al'akhiratu khairun liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Wallahi neman lahira da wannan hanyar da kuke akai ya yi duk abin da kake tunani baka samu ba, domin can akwai amarya in amarya ce, can akwai gida in gida ne, can akwai mota in mota ce, can akwai komai kake neman ka samu baka samu ba, can yake da na tabbas, wannan bai da tabbas. To in aka yi haka sai ga sojojin sun hito sun yi aiki saboda Allah, 'yan sandan sun fito sun yi aiki saboda Allah. Allah ya sa mu dace. 'Yan ma sun yi kaɗan ne, akwai matasa ga sunan duk suna son shiga soja, ko babu su? Akwai su. A ɗaga hannu mu gani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To kun gani ga sunan suna neman aikin da za su yi, musamman yi saboda Allah. Allah ya kawo mana, Allah shirya da shugabanninmu, da su ma suna can sun shantake wasu da wasu abubuwan da ba na Allah ba. Sun ce ma gwamnatin ba ta Allah ba ce, gwamnatin ba ta Allah ba ce, sai dai gamin gambiza ne, akwai na Allah, akwai wanda ba na Allah ba. To mu kan dai ba mu da wani abin da ba na Allah ba. Don haka mu akan tahiyar Allah muke cikin komai namu, komai na rayuwar mu tare da addinin muke tafiya. Don haka sojojin mu su riƙe saboda Allah, 'yan sandan mu su riƙe saboda Allah, kowane jami'i ya riƙe wannan saboda Allah, ya ba da rai saboda Allah, ya yi saboda Allah. Wallahi in kan mutu ba kai mutuwar banza ba. Allah ya sa mu dace. Lokaci yayi? To ana nuna lokaci yayi kuma insha Allah nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba.
Hukuncin matar da ke shiga bokaye ko don ta sihirce miji ko kishiya ko dai wani dalili, shiga bokaye ko hulɗa da bokaye?
To ai karatun namu yau ya nuna haka. Shiga boka haramun ne, haramun ne, yana cikin kaba'irin zunub, yana cikin manyan zunubai. Kuma idan mutum ya je wurin boka ya yarda da abin da ya mai na bokanci, na ya san gaibu, to ya mahita musulunci. Saboda haka zuwa boka babu riba, hasara ce zalla. Don haka ki ji tsoron Allah, ki zauna lafiya da ke da abokiyar zama, ki zauna lafiya da mai gida. In ki bi Allah da shi zai hore miki zaman lafiya da su. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda ji tsoron Allah, Allah zai bashi mahita. To amma zuwa wurin boka ba tsoron Allah ba ne, bal ma faɗa da Allah ne, yi ma Allah kishiya ne. Ke kina gudun kishiya, kin je ke ma Allah kishiya, to wa zai ci nasara? Ke san Allah shi ba zai ƙyale ki ba. Saboda haka kuma zaki mutu kuma zaki cimma hisabi. Don haka mata su ji tsoron Allah, su daina wannan shige-shige, su yi haƙuri, su yi neman, su yi ta addu'a. Ki riƙe zikirin safe da yamma, ki ta neman taimakon Allah. Ko da kina cikin damuwa da kishi, Allah zai kawo miki kwanciyar hankali insha Allah. Allah ya sa mu dace.
To, tambaya ta gaba, hukuncin mata waɗanda ke shahe-shahe ko su yi allura don su yi hori ko don su yi ƙiba?
To a gaskiya wannan abubuwa ne na cutar da rayuwa.
Na farko dai na cutar da lafiyar jiki. Da yawa wani suna nan sun rikide, su ba su koma da yadda suke ba, ba su kuma tsaya inda suka koma ba, sun zama kura-kura. Ai ko kuna ganin ma yaran ma suna nan suna tashe suna wani wa'azi. Na ga an postin ɗin shi, wai me take cewa? Wai ku duba yadda bilicin ya yi mini, ya bata mini rabin huska, yan mata ku daina bilicin, yan mata ku daina bilicin. Yariya ta shaho rabin huskar ta baki, rabi kuma ja. Ta ce ku duba yadda bilici ya yi mini, yanzu ko kuturu aka bani zan aura, yan mata ku daina bilicin. To saboda haka kun ga yara ma yan ƙanana sun gane ashe ba alheri ba ne. Ko kuma a yi allura don a yi ƙiba. Wace irin ƙiba? Mahi yawa da yawa ana iya yin ƙiban ma ta zo ta wuce wuri, ta koma mai ciwo. To don haka canza halittar Allah, in dai ba na ƙasu ka samu ba, idan aka samu na ƙasu a wurin halitta, wani abun da kowa na da shi amma sai Allah yi ka baka da shi, to ya akwai yadda za a sa maka shi yayi daidai, wannan malamai sun ce ya halatta. Ko kuma baki da gashi, akwai maganin da za a sa gashi ya fito, ya halatta ki sa. Amma ki ɗebo gashin doki ko gashin wata matacciya ko wata da ta rage nata a zo a sa miki, wannan haramun ne. Saboda haka in muka bi shari'a, akwai kayan ado wanda suka halatta, akwai kuma yadda za a yi ki kiba ta halas, ki riƙa samun abinci mai kyau kina ci, ko ba haka ba? Ki samu abinci mai kyau kuma ki riƙa motsa jiki.
Wasko.
Yauwa, ki samu dai likita amintacce ya baki shawarwari, dan da ni ba likita ba ne. Allah ya sa mu dace.
To Allah shiga ta malam, wannan faɗakarwa ce wadda ake sa ran a faɗe ta, kila hukuma ta shigo ga irin masu sai da maganin gargajiya na ma'amala tsakanin maza da mata, suna wasu kalamai da sunan talla wannan magani a sana'arsu na batsa da alfasha. Wani bi ma har da irin waɗannan magunguna cikin kwalaye waɗanda ke nuna tsiraici na alfasha tsakanin maza da mata.
To Allah ya sauke. Allah hakika wannan mugun aiki ne, kuma wanda duke neman abinci da haka, abincin shi yayi muni. Ta hanyar me? Mutum ya je yana ta alfasha cikin kasuwa, kan titi, wuraren taron jama'a, ya yi ta siffanta yadda ake jima'i. Wannan shine alfahshu min alqawli, yana cikin alfasha ta magana. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku kusanci alfasha ko a hili ko a bayyane ko a ɓoye. Sannan kuma nuna tsiraici, za ga wasu lokaci sun zo da hoton maza da mata ana haɗuwa tsiraici a bayyane. Wani ma an kaje shagon shi, shago ne ya kasa kaya amma duk ga wannan matsala nan bayyane.
Shi ne ake
To duk wanda ya kalla sai za a rubuta mai zunubi. In an rubuta mai zunubi ɗaya akan kallo ɗaya, to kai ko za a rubuta ma irin shi, kai mai shago ko kai da ka kasa. Idan mutum 100 suka kalla, kowa ya samu zunubi ɗaya, shi nawa ya samu? Ya samu 100. In ko sun maimaita su ma sun kalla sau 10, kaga sun samu zunubi goma goma, shi ko ya samu nawa? 1000. To a yi wata 2 ana haka nan mu gani jarin zai samu. Kuɗin shi na biyan wannan abin? Wallahi zunubin da suke tara ma kansu Allah kaɗai san iyaka. Kuma wani abin bakin ciki sai ka cin wani lokaci wasu daga cikinsu ahalus sunna ne suke wannan sana'ar. Sai ga mutum ya tara wannan wai shi na Islamic medicine, Islamic chemist, da sunan Islamic chemist. Yana ta zama Islamic chemist alhali ga tsiraici a bayyane. Don haka duk wanda ya ba daidai ba dole mu gaya mashi, kowane ne, ko da aƙidar mu guda da shi, to nan ba aƙidar mu guda ba, ba ɗabi'ar mu guda ba. Dan wurin sabon Allah ba wanda ya halitta a ruhe shi. Akwai wanda suke yan izalan ne, akwai wanda ba yan izala ba ne, ga sunan wayansu dama su sun ɗauka su ba su da doka. To ta hi zahi a ce kai kana ahlus sunna kana ɗauko irin wannan kayayyaki, wallahi ko ba da su ba insha Allah za ka ci abinci. Akwai wayansu da muka yi musu wa'azi sun tuba sun bari, sun daina ɗauko wayannan masu tsiraici, kuma suna nan suna sana'a suna samun alheri. To wannan shi yahi maka alheri. Sannan gwamnati wajibi ne ta shigo, musamman irin hukumar hizba. Duk inda ake da hizba irin su aikin su ne, za su riƙa sa ido suna kama irin su na aje a hukunta su don kada wasu kuma su shigo suna yi. Saboda haka kada ka ci ba kanka haram, ka ciyar da iyalinka haram, Ka san da yadda Annabi ya ce ma wancan da ya zo ya shiga wahala, yana ɗaga hannu yana roƙon Allah, amma abincin shi haram, suturar shi haram, tun can yana yaro an rene shi da haram. To ɗayan kama kenan haka za su tashi da haram. Allah ya shirya da mu, ita ma gwamnati da hukuma Allah ya ba su ikon kulawa. Allah ya sa mu dace.
To amin su da fatan wannan faɗakarwa wanda abun ya shafa, musamman gwamnati, a irin waɗannan maganganu ga sunan kasuwa ko ina.
Wallahi.
A daidai wannan.